أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar. Dan uwa mu ce Allahu akbar. Malam Ahmad Aminu Sha'aibu, Allah ya saka da alkhairi da wannan ne mai girma wanda ya gabatar muna. Insha Allah mai jawabi na gaba shine Malam Ishaq Muhammad Dogon Yaro, domin ya yi mana maraba da baki da kuma mahalarta waɗanda suka zo wannan zama. Malam Ishaq, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa mahalarta wannan taro, kamar da kuka gani na miƙe tsaye a gabanku a madadin shugaban wannan shu'uba ta Gusau, Malam Muhammadu Bello Abubakar Tudun Wada, domin in muna barka da zuwa wurin wannan mahadara da aka shirya domin gabatar da goron sallah ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Da farko muna miƙa godiyanmu ga Allah Maɗaukin Sarki wanda ya ba mu damar shirya wannan muhadara. Sannan kuma muna maraba da manyan baƙinmu kamar tsohon shugaban ɗan majalisa dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Malam Abubakar Ɗan Jibga, da kuma Malam Abubakar Mujahid, da Malam Murtala Ibrahim Mai Zare, wanda yake duk shugabanni ne a cikin wannan manɗika tamu ta jihar Zamfara. Sannan da Malam Aliyu Mijin Yawa, da kuma sauran mahalarta wanda suna kan hanyar su zuwa wannan wuri, saboda wasu uzurruka ya sa suka ɗan yi jinkirin zuwa. Sannan da kuma ɗalibai 'yan makaranta wanda suka yi gabatar da musabaka Alkur'ani cikin watan azumi, su ma suna nan tare da mu, wanda za wasu su za an shirya cewa za a ba su kyaututtuka wanda suka yi nasara a cikin wannan. Don haka muna dai gabatar da godiyanmu gare su da duk wanda ya samu damar zuwa wannan taro. Ubangiji Allah sa a yi wannan taro lafiya, ƙari lafiya, Allah kuma shi mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ishaq Muhammad Dogon Yaro, Muna godiya a madadin shugaban shu'ubar karamar hukumar mulki ta Gusau, Malam Bello Abubakar Tudun Wada, wanda ya gabatar da maraba da baƙi daga malamanmu da kuma janiboba daban-daban, musamman ma ɗalibai waɗanda suka gabatar da musabaka a cikin watan Ramadana. Insha Allahu zan ci gaba da abin da ya kawo mu a wannan bagire, shine goron sallah, wanda malaminmu na farko wanda zai gabatar mana da mahadara ta farko shine Honorable Malam Aminu Abubakar Dan Jibga Modibban Garewa, mas'ulin mantikar siyasa ta ƙita lajanar siyasa, wanda zai gabatar mana da mahadara Sifatu Fardul Muslim. Ya kamata 'yan uwa, yawwa, an gyara, an ce liman na biyu a wannan santa ta Imam Shahid Hassan al-Banna, kuma masallacin Salahuddin al-Ayyubi da ke nan Tsohuwar Kara. Insha Allahu yan uwa, kamin mai fara gabatar da muhadara ya gabatar, yana da kyau a cikin waɗannan mazaunai dukkanin waɗanda an mahalarta su kasance suna da abin rubutu, domin kada wata falala ta zo ma mutum ya zan bai samu abin da zai rubuta ba. Da 'yan uwa maza da kuma 'yan uwa mata, yana da kyau kowanne ya zama yana da abin rubutu kamin fara wannan muhadara. Insha Allahu zan ƙara gabatar ma 'yan uwa wannan muhadara, ita ce Sifatu Fardul Muslim. Ya kamata mu kiyaya. Zan gabatar da mai wannan muhadara, Malam Aminu Abubakar Dan Jibga Modi Bangarewa, domin ya gabatar. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya nuna muna wannan rana da muka haɗu domin mu taya junanmu murna kammala azumin watan Ramadan lafiya, tare kuma da shirya bukin ba da kyaututtuka ga ‘ya'yayenmu da sun ka shiga musabaka a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ayyukan duk da muka gabatar a cikin wannan wata, Allah ya sa sun zama karɓaɓɓu. Allah ya sa mun zama yardaddu daga cikin bayansa da ya yarda da su. ‘Yan uwan musulmi, a haɗu a taya juna murna sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gama azumin watan Ramadan. Ko a je a gaida ‘yan uwa a gidaddaji, ko a wurin zamansu, ko a ofis da sauransu, domin taya juna murna na ganin wannan babban alkhairi da mun ka samu kanmu cikin sanayin azumin watan Ramadan. Muna fatar Allah ya karɓa muna. An umarce ni da in gabatar da muhadara akan arkanu fardul muslim, sifatu fardul muslim, wanda na ji daɗi mai gabatarwa da ya ce duk mahalarta ya kamata a ce mutum yana da wani abu da zai yin jotin ya rubuta, domin waɗannan sifat ana son kowane musulmi da kowace musulma, mutum akan karan kai ne ya ga cewa ya siffantu da waɗannan siffofi guda 10. Don haka idan mutum yana da su ya rubuta, zai ga waɗanda yake da su, ƙila ya ga waɗanda ya rasa su, kuma sai ya ƙoƙari ya ga yadda zai samar da su. Muna fatar Allah ya taimaka muna, Allah ya man jagora, ya zama na daidai a cikin karanta muna abin da zai muna bayani, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki. Na yi ƙoƙarin kasa wannan muhadara zuwa kashi uku. Abu na farko, gabatarwa, wanda a cikin shi nake son in magana akan risalatu ta'alim, wadda ƙarƙashin wannan risala akwai arkanul bai'a guda 10. Sai gaba ta biyu ta wannan muhadara shine magana akan rukuni na uku, shine al'amal, wanda a ƙarƙashin shi akwai maratib na aiki guda bakwai, maratib na ayyuka guda bakwai. Sai gaba ta huɗu Ta kusa da ta ƙarshe shine magana akan fardul muslim, wanda akai ne nake son yi tarkizi saboda akai ne an ka bani aiki in yi bayani kai ne, wanda a ƙarƙashin shi akwai siffofi guda 10 da ake son kowane musulmi a kan karan kai ne ya zama cewa ya siffanta da su. Akan magana ta farko shine akan ita risala. Risalatu ta'alim risala ce ɗaya daga cikin risalolin da mu'assis na wannan da'awa shine Ashhid Hassan al-Banna ya rubuta daga cikin risalolin da ya rubuta. Kuma ya ce ita wannan risala ya rubuta ta ne kawai saboda 'yan uwa waɗanda suka fahimci addinin musulunci daidai da yadda mu muka fahimce shi, suka yarda mu zo mu yi aiki tare a kansu na rubuta wannan risala. Sauran musulmi akwai risalolin da na rubuta daidai da su, akwai wuraren tarurruka, akwai makarantu, akwai azuzuwa, akwai ilmantarwa daban-daban. Amma dai ita wannan risala ta aiki ce, ba karatu ne kawai da za a yi ta karantawa ana maimaitawa ba ko a haddace, a magana karatu ne da aiki. A ƙarƙashin wannan risala wadda Shahid Hassan al-Banna ya rubuta ta a cikin watan Yuni na shekara 1938 na shekarar miladiya kenan, ya ce wannan risala tana da rukunna guda 10 waɗanda ya samu suna arkanul bai'a. Na ɗaya akwai alfahamu. Kawai zan karanta su ne in bi ta kansu saboda la'akari da akwai wasu program da za a gabatar daga baya, kuma ba ma shine aikin da an ka ce in yi ba. Na biyu akwai al-ikhlas. Alfahamu na nufin fahimta, bari in fassara ta. Imam bai ce al-ilmu ba, duk da yake kamar suna ibada ma'ana guda, sai amfani da alfahamu saboda fahamu ya yi faɗi, ya yi girma akan al'ilmu. Kana iya samun mutum da ilmu ya rasa fahamu, amma ba yadda za a yi ka samu. Saboda haka in an ce alfahamu ya yi faɗi, sai shahidi ya amfani da shi